Masu kallonmu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin ke kawo muku tattaunawa tare da 'yan siyasa gami da ba su dama domin su sayi lokaci su bayyana ra'ayoyinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan shirin kan bankaɗo wasu muhimman batutuwa gami da gayyato muku masana daban-daban waɗanda suka haɗar da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Idan lokaci ya samu, muka tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar dimokuraɗiyya ke toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Sanda, zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba. Yau ma dai kamar kullum shirin ya karɓi bakoncin Dr. Bature Abdulaziz, wanda yake a wato a dattijon dan wato dattijo ne dan kasuwa, masani akan tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, inda za mu tattauna wasu muhimman batutuwa da suka shafi ƙasa da dai wato wasu batutuwa ɗin idan suka taso na ƙasashen ƙetare. Ku kasance tare da mu a cikin shirin namu na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Za mu je mu numfasa, alabashi da zarar mun dawo kuma shirin sai ɗaura makan, sai mu ce a dakace mu.
Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kamar da na yi muku shimfiɗa cewar shirin ya karɓi bakoncin Dr. Bature Abdulaziz MON, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar nan ta wato Patriotic Elders Forum Network for Peace and Justice, wato na Najeriya gabaki ɗaya, kuma dattijon ɗan kasuwa ne, wato masani akan tattalin arziki, wadda Allah ya albarkaci rayuwarsa da 'ya'ya da kuma wato lafiya da shekaru, sun ga shekaran jiya, sun ga jiya, gashi kuma yau ma ana iya damawa da su. Sannan kuma wato mai sharhi ne da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Dakta ya yi tafiye-tafiyen ƙasashen ƙetare daban-daban daban-daban, ya yi harkoki al'amura na kasuwanci, ya yi fice sosai a kasuwanci da dai makamantansu, wanda ya riƙe wato shugabancin kungiyoyi daban-daban a gida Najeriya da dai sauransu. Inda yanzu haka za mu leka fage, wato mu duba mu ga dakta idan yana tare da mu a daidai wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To dakta, tare da fatan an wuni cikin ƙoshin lafiya, muna yi maka barka da rana.
To ni ma ina yi muku barka da rana, Kaftan TV.
Na'am, to alhamdulillah.
Allah ya ƙara albarka.
To amin ya Allah, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan addu'a. Bari mu fara da batun maganan sha'anin tsaro. A dakta, idan yana bibiye da al'amuran ƙasar nan, za mu ga a daidai wani lokaci da shafukan yanar gizo suke taka wato rawar gani ko kuma suke taka rawar gaban hantsi, duk dai kowa da yadda yake wa kallon shafukan sada zumunta. A gefe guda kuma an ji wasu ƙananun sojoji ko kuma waɗanda suka yi ritaya suna ganin cewar su ma za su samar da wata kafa ta wato shafukan sada zumunta na zamani domin su ringa tattauna wasu matsaloli da wannan ɗinsu. Kasancewar ana kusan wato har abin da shafi harkar tsaro, idan muka kalli kima na sojoji da darajar su, suna ɗaya daga cikin waɗanda ha yanzu 'yan Najeriya suke kallon su a matsayin waɗanda za su iya kawo musu canji ta fuskacin tsaro, ta murƙushe harkar ta'addanci da dai makamantansu. A gefe guda kuma idan ka leka shafukan sada zumunta, za ga akwai ci gaba kuma akwai ci baya, sannan kuma akwai wasu abubuwan da suke buƙatar sirri da dai makamantansu. Idan har haka ta tabbata, yaya dakta yake iya kallon wannan al'amari?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Babu shakka a sha'anin tsaro ƙasar nan ta ne wa Allah godiya.
Na'am.
Ne wa Allah godiya yanda ya zama a tsaron kullum ana samun nasararsa kuma ana samun ɗan kwanciyar hankali akan in ka kwatanta da baya.
Na'am.
Ba shakka, kamar yadda kullum muke faɗa, a gwamnati ƙasa da ta 'Yar'aduwa da ta Buhari da ta Goodluck ko kuma haɗa da 'Yar'aduwa da zuwa yanzu, wato an yi matuƙar ƙoƙari ƙwarai da gaske, wanda idan ba don ƙoƙarin da aka yi ba, wanda suka cinno wuta a yagalgala Najeriya, to da yanzu fa sun yi nasara. Idan ba manta ba, akwai lokacin da rigime-rigimen da suka taɓa dannowa suka shigo har nan Kano. To amma alhamdulillahi ana ta yi dai, ana ta yi dai, ana ta yi dai, kamar yadda nake faɗa. Ko lokacin yaƙin basasan Najeriya ba a kashe kuɗi don kashe wutar yaƙi ba kamar wannan da aka yi shekara 10 can dai shekara 3 ne. Amma dai wannan ya kusan shekara 12, 11, 12. To amma yanayin kuɗin da ake fitarwa in ta ɗoro ya ninka wancan sau 10 ko shi ma sau 12.
Na'am.
Kuma dama haka yaƙi ya gada a ko'ina a duniya. Za ka ga waɗansu mayaƙan an sa su yaƙi, a cikin manyan ana samun wa'anda ba daidai suke ba. Wani lokacin kuma a cikin matasan mayaƙa ana samun wanda ba daidai suke ba. Amma ba a taru duk an zama ɗaya ba, wato nagarin su ne haƙiƙa fasanti mai yawa, kusan 90% ko fiye da 95% ma.
Domin idan da ba garin ba, to da yanzu fa mu arewan nan an sami yadda ake so a samu. To amma alhamdulillah ana ta yi dai, ana ta yi dai. Watakila irin masu maganganu sa ce a wato a kaman wato sojoji ko shugaban ƙasa ko wane ne ba sa ba mai da hankali, suna mai da hankali fiye da yadda duk ake tunani. Kamar yadda na faɗa a baya, ana iya samun waɗanda suke ba daidai ba, amma ba sa wuce 5% in ma sun kai. Saboda haka na tabbata rundunar sojojin Najeriya tana ƙoƙarin ta ga ta tsame irin wa'annan waɗanda ake yin gini su kuma suna rushe ginin. Saboda haka a ci gaba da ƙoƙari, a ci gaba da ƙoƙari. Bayan wannan kuma ya kamata na yi zancen 'yan yanar gizo, amma bari na fara zancen wani wanda yake babban ɗan tawaye ne, ainihin Bello ɗin nan, Bello Turji da ake faɗa. To Bello Turji dai, wato idan ba dan ya shiga cikin ayyukan ta'addancin ko na kashe-kashen nan ba, in yana magana sai ka ji shi mutum mai daidai. Amma kuma da ya zama ya shiga ciki ya zama jagora, komai maganganun da yake faɗa za ka ga wato a kaman akwai gyara a ciki. Amma ni duk kullum na ji maganar maslaha, kowa ya yi maganar daidaitawa, to ba na ɗaukan wannan wanda ya yi maganar maslaha, ba na ɗaukan ta dan tsoro ya yi ko dan kuɗi ya yi, kawai dai dan sai na fi ƙarfi ma dan addu'ar da muke yi, Allah ya canja tunaninsu, su dawo su ji tausayin jama'a, su dawo su ji tausayin arewanmu, su ji tausayin ƙasanmu. Saboda haka ina kira ga gwamnoni kamar yadda na saba kira kullum, kuma ina kira ga gwamnatin tarayya uwa uba, duk wanda ya ce zai zo a sulhu, a rabu da tsirarin mutanen da ko ca kai su zo su ba da awa 12 suna bauta a Najeriya ba za su zo ba. Saboda haka ko ca kai unguwarku fitinannu suna shigo muku da daddare ko da rana, su fito daga inda suke a kwance su shiga cikin 'yan bijilan a zaga unguwarku, a zaga unguwarku da su a kwan bakwai ana zagawa, wallahi ba za su fito ba. Ba maganar Najeriya ba, ba maganar filin daga ba, ba maganar filin yaƙi ba. Irin masu maganganu irin wa'annan, waɗansu da jahilcin yadda abin ƙasanmu Najeriya yake, waɗansu kuma gani suke yin su shigar da siyasa cikin wannan abun wani abu ne mai riba, waɗansu kuma gani suke hanya ce ta neman abinci. To duka masu irin wannan tunani na jahilci na ainihin siyasa, na ainihin a maida ran mutum abin neman abinci, su manta, su fita daga wannan halayya. Shugabanni su cire girman kai, su cire girman kai. Duk mutumin da ya ce a zo a shirya, a zo a shirya. Kaga na ji wannan sun fara cewa Bello Turji nan tsoro ya ji, ko idan ɗan Bakwaloji ne ko ɗan wane ne, ya ce an kashe shi kwanaki, ana cewa ma ya fi Bello Turjin ta'addanci, Bello suna ya fi shi. To a taƙaice dai ko ɗan ta'adda 10 ne ya ce a zo a daidaita, ni ina ba da shawara a saurare, domin ka saurare shi nan, ko ma mutum misali yake so a bashi ɗan gajere ɗan ƙaramin misali. Kaga Kaduna, an ce durƙusawa da ba gajiya ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Kaga Kaduna, aƙalla ba ƙasara ba an wata 4 irin ta'addancin da aka share ana yi a shekara 10 nan ba su samu sassaucin da ya kai na wata 4n nan ba su samu. Kuma duk wanda aka shirya da su, ana zaɓar ƙwararru a ɗaura amana mai ƙarfi da su, kuma wani abu ne a dinga ba su mai ƙarfi suna jin motsi a hannunsu, za su nuna duk inda wata makwanta take, za su nuna kuma duk inda wani mugu yake shi bai shigo cikin sarandar ba. Kuma har informer da suke kawo musu labarai na cikin gari, za a ga duk an samu labarin su a inda suke.
Informer da ƙananan informers. Saboda a ce Bello wanda yake ya shekara 5 ana ta yi da shi, kuma kowace shekara in ka ji ɓarnar da ya yi, mutum sai ya riƙe bakinsa. Amma mutum yana zaune a air condition, ina zaune a cikin mota mai air condition, gidan da yake kwana mai air condition, babu ɗansa, ko a 'yan bijilin babu ɗansa, balle a sojoji ko 'yan sanda ko DSS. Mutanen nan kullum suna cikin daji, suna cikin fama, amma sai ka ji mutumin da shi bai san wahala ba ko ta kwabo, sai ya bushi iska ce shi wallahi bai ga dalilin za a shirya ba. Ai Allah ya ce sulhu alhairi ne.
Sulhu.
Duk da rai ya ce, duk da rai ina da ƙwauro, wato yana da wasan ƙwauro ko Hausa bace da ta yana da ƙwauro, duk da rai yana da ƙwauro akan ake ganin shi daidai ne ko yana da gaskiya. To amma a zo a yi sulhu shi ya fi alheri. Ko me ni tanadin ka zuciyarka, ka saki komai ka zo a yi sulhu. Irin wayannan mutanen da za a yi sulhu da su, da za a yi sulhu da su. A tun lokacin Annabi Muhammad akwai irin
Sallallahu
wani mutum sallallahu alaihi wasallam, akwai wani mutum in aka fito yaƙi sai a yi rashin sa'a ba a kashe shi ba, sai a kama shi. In ya zo gaban manzon Allah yana ta bayani, yana ta bayani, yana ta faɗar nasaba da alaƙa, sai a ce to a sake shi. Ya ce ba zai sake ba. Malam, aka sake yin wani yaƙin kuma aka kamo shi. Shi ma ya ci gaba da rantse-rantse, rantse-rantse, kame-kame, a dole ba dole dole ya zama da aka ce a sake shi. In ka ji manzon Allah ya ce a yi, to akwai manufa, akwai kuma abin da yake nufi da wannan. To a taƙaice dai nake jin mutumin nan sai aka sake ganin sa ya biyo abokan yaƙi, an zo a za a yaƙi da shi. To ina jin dai mutumin nan ko a nan aka yi ƙarshensa, ko kuma dai ban san, na manta ƙarshen tarihin. Kuma kar mutum a ce ya yi ta'addanci, duk ɗan ta'adda bai kai kafiri ta'addanci ba. A cikin sahabbai na kan gaba na kan gaba akwai wayanda suka gagari dakaran manzon Allah, ko dakaran manzon Allah ga su da ƙarfin imani, amma sun san wancan mutum da yana kafiri ya yi musu, ya shiga musu hanci, ya gagare su, amma ba gagarar su ba lokacin su ne ba. Amma ana nan ana nan sai kuma Allah ya sa ya musulunta. Da ya musulunta sai da ya zama yana daga cikin manyan sahabbai. To da ba a shirya da shi ba, da ba a daidaita da shi ba, ya za a yi a san in an yi magana zai zauna a kanta ko ba zai zauna ba? Wani lokacin sai ka ga an maganar kuma an zauna a kanta kuma. To tun farkon duniya dama haka abin yake. Kar ya zama sai wa'yansu sun nufin za a yi shiri a ce ya za a yi wani ya ta'addanci, ya za a yi. To ko uwar da take cewa ita ba ta tattaunawa da 'yan ta'adda, ai ƙarya ne. Amerika ce ta fi kowa tattaunawa da 'yan ta'adda, amma sai su jefa wa siyasar duniya. Idan ɗan siyasa zai magana sai ce mu ba ma sasanta da ɗan ta'adda. In ka sasanta da shi, kullum na faɗa a gidan talabijin ɗin nan saboda mutane suna nuna min miliyoyin mutane da suke sauraron wannan Kaftan TV. Kullum na faɗa, mutumin da rundunar da ta tawaye da kuke faɗa da su, in suka ce za su yi sulhu kuka ƙi, sai ku shekara 3 ba ku yi nasara da su ba, ko ku shekara nawa ma ba ku yi nasara. Amma in suka ce sun yarda a zo a yi sulhu, fiye da rabin su sun shigo cikin sulhu. Sai ga gaba ɗayan su, kullum na faɗa ina maimaitawa, in za a zo wajen sulhun nan sai an ce to sai kun kawo makami. To ko mutum wayo yayi yana da makami uku ko huɗu ko biyar, aka ga ya kawo biyu ya ɓoye biyu. To biyun nan da ya kawo da mai ɗaya da mai uku duk aka tattara, sai ka ga in masu sulhun nan sun kai 500, sai ga an ƙwaci makami ya fi 1000.
Kuma ana zaman sulhun nan, su gwamnati su riƙe amana, ba cutar da su za su yi ba, amma ana zaman sulhun nan a sa jami'an tsaro duk wurin da da baya shigowa a wurinsu, su shiga wajen, su gane makwanta, su gane maɓoya, su gane daga nan ga hanyar da suke bi su je can, daga can ga hanyoyin da suke bi su je can. Ashe aka san wannan ma, ai shi ma wani abin nan ne ta yaƙi. Saboda haka amma sai ka ji mutum kawai shi bai san abin da ake, sai dai an zo abin gardama. Ko kuma gwamnati na jihohi ko na tarayya, in an ce sulhu, kada ku yi shigo-shigo ba zurfi. Kada kun yi kun yi ku kama su, ba ku kamu ba, sai kuma da suka ba da kansu a zauna a tattaunawa, su ana jan kunnen su kar su ci amana, an yi tattaunawa nan su zauna kanta. To ku ma shugabanni kar ku ci amanar su. Illa iyaka maimakon ku ci amanar su, sai ku ja ƙwararru gogaggu a cikinsu. Ɗan ta'adda gogagge guda 10, wallahi sai ya nuna inda za a kama ɗan ta'adda 1000. Saboda haka a sulhunta, muna murna, muna maraba da sulhu. Kuma ina so in kira ga matasan da suka yi ritaya daga aikin soja ko kuma suna cikin aikin sojan, suna so su yi amfani da yanar gizo-gizon nan, suna shiga midiya. To a nan ina goyon bayan guda biyu.
Na'am.
Ina goyon bayan guda biyun nan da nake yi, ina kira ga manyan sojoji tun daga sama har ƙasa, manyan nan. Wato a kula, a kyautatawa ƙananan sojoji, don ba mu da wata hukuma har yanzu da muke ganinta da ƙima da girma da daraja da tsoro da kwarjini irin hukumar soja.
Na'am.
Ba ma son wani hargitsi ko wani yamutsi, takurawa ta sa wayannan na ƙasa su zama
abin wulaƙantawa.
Matsayin da ba za su iya haƙuri, suna ƙoƙarin maida martani wurin manya ko suna ƙoƙarin tada hargitsi ko hayaniya a ƙasa. Su kuma 'yan midiya, wani za ka ga yana faɗan magana, faɗa yake don yana neman haƙƙin ƙananan halin da ya san suke ciki.
Ƙwarai da gaske.
Madalla da mai neman haƙƙi na gaskiya. Amma kuma maƙiyan ƙasar nan, waɗanda ba sa son ta zauna lafiya, da na gida da na waje, wala ba mamaki za a iya hayar mutane a ta yayata farfaganda a tsakanin sojojin Najeriya, a tsakanin sojojin ƙasa. Na ji wani bawan Allah mai neman 'yanci irin wannan, in da gaske yake neman 'yanci, amma yana faɗa, yana cewa ba ya tsoro, ba gudu, babu ja da baya. To ya kamata ya tuna fa, soja maganin wani soja, kuma soja maganin wani soja haka yake tun da aka halicci duniya. Duk wanda yake cewa wani ne shi, wallahi bai shiga hannun waɗansu ba. Radda duk ya shiga hannun waɗansu, sai ka ga kilishi ma ya fi shi laushi. Ka san kilishi?
Na san kilishi, akramakallahu.
To ka ga kilishi ma ya fi shi laushi. Amma in yana kan doron ya zuga mutane, aka fara sojoji za su fara tayar da ƙayar baya a wannan tamu. Nan su tayar, can su tayar, nan su tayar. To kamar ma ya ka kai shekaru na ma.
Na'am.
Kai ta addu'a Allah sa ka ba wannan jayayya a gaban ka. Saboda haka ina kira ga shugabannin sojoji, kar su ɗauki wannan abin da wasa. Duk wanda suka kama da su yi masa, in ka tabbatar ba yake don tausayawa ba, to su yi masa tsari irin na China. China in mutum ya yi laifi a nan da za a ɗaure shi wata 3, to su sai su ɗaure shi shekara 30. A nan in mutum ya yi laifi, in dai ƙasa sa yake so ko hargitsa ta, abin da za a ɗaure mutum a shekara, a China sai su ɗaure mutum shekara rai da rai. Kuma a nan abin mutum da ce an ɗaure 5 ko 10, shi wannan gaba ɗaya ƙasar zai sun fahimci ma ƙasar sai su da shi. Domin komai abin mutum ƙasar ta fi shi kima da daraja. Mutum ɗaya da ake wa ba daidai ba, ko mutum 100, ko mutum 1000, ko mutum 10,000, ko mutum miliyan, ko mutum miliyan 2 ko 3. To a tuna fa Najeriya mutum miliyan 200 ce da wani abu da goma. Hargitsi ya tashi a cikin wannan mutanen da ake ganin ba su fi 500,000 ko dubu, sojojin Najeriya ma gaba ɗaya ba su kai 500,000 ba. Amma ake ƙoƙarin a cinna wuta. To ina kira ga sojoji kar su ba da wannan ƙofa. Wannan ƙofa ko ɗan shugaban ƙasa ne, shugaban ƙasa na yanzu fa, ka san na gaya ma ni ba ɗan siyasa ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Ba komai. Eh, to ko ɗan shugaban ƙasa aka ga ya shiga Najeriya, mu Patriotic Elders Network for Peace and Justice a Najeriya mun ce ko ɗan shugaban ƙasa ne na yanzu, a yi ma hukuncin da ba a taɓa yi wa wani mutum ma irinsa ba, nasa ya fi zafi. Saboda haka sojoji muna goyon bayan ku, 'yan midiyan nan yanda kuka ce kun ba su 'yancin faɗa baki, to sun zo sun same ku, ku da su ba su faɗa a yanar gizo ta zuga sojojin ƙasa ba, ku kula su, ku kuma saurare su, ku yi musu abin da suke so a yi wa sauran sojoji. Ku kuma 'yan gizo-gizo, ya zamana cewar idan 'yan yanar gizo, ya zamana cewar in kuna ganin wani abin da ba daidai ba, manyan sojoji su buɗe wurin da in kana da wani kuka da za ka wani kwamati, za ka samu wannan kwamitin da kuka ka fito ka faɗa ma, kuma ka fito ka da takarda a rubuce ka bashi. Harkar shugabanci wanda yake a gefenta gani yake yi kawai wani abin shugabanni suke da gangan. Eh, gaskiya abubuwa da yawa suna yi da gangan, amma waɗansu abeban ba da gangan suke ba saboda abubuwan ne sun yawa. Waɗansu za a gansu shugabanni kamar duka ba su da gaskiya, kuɗi kawai suke sata, amma ba duka suka haɗu suka zama ɗaya ba. Akwai waɗanda suke kishi ƙaunar Allah ce da kishin ƙasa da kishin jama'ar ƙasa a ransu, suna iyakar ƙoƙarin da za su yi. Saboda haka kar a ba da ƙofa, kar a ba da ƙofa ya zamana cewar wani ya fito ya zo yana abu, yana yayata abu a yanar gizo-gizo. Akwai wani police kwanaki, wannan an ce gani ga wane ya isa wane tsoron Allah. Wannan police kwanaki ya ce kuɗin da ya kamata a ba shi ba. To irin wannan da ya yayata, kaji IG ya fito ya ce eh, yana sa a yi wannan gaskiya ba ne. Idan magana ta tashi irin wa'annan da suka kawo ku naɗa kwamitocin da aka kawo kuka, kar ku rabu da su, ku saurare su da za ku yi musu kiɗi. Amma maganar da wannan mutum yake faɗa, haƙiƙa an cuce shi, kuma an yi bincike yana da gaskiya. In dai yana da gaskiya, lallai a ninka ma kuɗin nan ma da yake kuka a bashi. Amma kar mutum ya dinga hawa midiya irin wannan dan ya ji mana kaza mana mana nan bore nan tawaye nan tawaye. Hukumomin tsaro na ƙasa ba da ƙofa. Kar ku ba da ƙofa, hoto ta jaridu, talabijin irin Kaftan TV ɗin nan. Duk maganar da aka faɗa, IG ka faɗa, IG ka, duk maganar da IG ya faɗa, kafin awa 1, highest awa 12, duk wanda ake so ya ji. Saboda haka muna kira ga a yi amfani da jaridu da talabijin da rediyo a wayar da kan mutane. Idan mutum yana da kuka ko complaint ko magana fara, an yi kwamitoci, kwamitocin nan ko kuma ba 'yan kwamitocin da mutum ya zo zai kuka ko zai bayani ko zai faɗa abin da zai samu ƙasa, kuma a kama shi, a dabaibaye shi, a ɗaure shi, a ta faɗa wa kafofin yaɗa labarai ƙarya, ba a gaya musu gaskiya kamo ya kawo shi. Saboda haka ni wannan ita ce shawara, kada ba da ƙofa, kuma kada a yi ba ni ba sabo. In dai soja ne shi Ba gudu ja da baya. To soja ya gaji gudu kuma ya gaji ja da baya. Duk wanda bai gudu ba baya ba, kwanansa ne ƙare ba. Da yawa wanda aka kashe su aka kashe. Amma wa'anda ke ainihin ba gudu ba ja da baya sukan ja ba idan abu ya yi riƙe. To kai ma abokina ma janye maganganun da za su yi ƙasa, ka janye maganganun da za su yamutsa ƙasa. Don ka gudu ko ka ja da baya, ba mu ga laifin ka ba. Kawai dai laifin ci gaba da yayata irin wannan maimakon a wayar da kan 'yan Najeriya zai taimaki Najeriya da 'yan ya zama sai ya kawo can da zai zama a yayata shi a mutum yana kaman komai da yake faɗa gaskiya ne. To na da komai da yake faɗa ga da bincika. Amma irin wayannan hanyoyi lalle ne in ma a kai to dokoki garan bawul a ƙara fito da shi fili, a ƙara sanar da mutane. In ba mutum irin wannan kai ya ce ba a gaya ma ba, zai haɗu da soja wanda zai zama soja. Na'am.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske a dakta. Daidai lokaci bari mu je mu dan numfasa, alabashi da muka dawo kuma sai mu daura dangane da ziyarar shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zuwa wato ƙasashen ƙetare. Bari mu je mu numfasa, alabashi da muka dawo kuma shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin Siyasar Mu a Yau kenan da ke zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun je yadda tattauna ta take kasancewa tare da Dr. Bature Abdulaziz, wanda yake masani ne akan tattalin arziki, mai sharhi kuma da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. A daidai lokaci za mu je mu dan numfasa, da zarar mun dawo kuma shirin zai ɗaura. Muka sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ma'aikatan mu duk mun kware mata.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kan shirin zai daura. To tare da fatan dakta yana tare da mu a daidai lokaci. Yawwa, to barka da dawowa, dakta. Na'am, to alhamdulillahi, bari mu leƙa mu ga ziyarar da shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya kai wato ƙasashen ƙetare, inda ya zo ya da zango a ƙasar Brazil, kana kuma an tattauna wasu muhimman batutuwa dangane da tattalin arziki da dai makamantansu da kuma makomar wato a tattalin arziki na Najeriya, wanda a cikin tawagar akwai gwamnoni tare da wato tawagar ministoci. Ya dakta ya kalli shi wannan ziyara na shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu?
To, wannan ziyara ta shugaban ƙasa, wato wanda bai sani ba, sai tsammanin ya faru. Bai sani ba, sai tsammanin mara amfani. Wani ma za ka ga kamar yana da ilimin da yake ya kamata ya sani, bai san siyasar duniya ba. Sai ka ji masu suka ko irin 'yan fashin baƙin da fahimci bai ban ba. Ina nuna mutane ya fahimta. Ai siyasar ta tafiya South America, ai tafiya ce ta gana. Wato kaga idan ana ta irin rashin lafiya, ana ta mutuwa, kaga maye sai shiga.
Lalle dai kam.
Tsammanin ta kashe su.
Kwarai da gaske.
Nan kuma yadda yake ta cinye su. Idan ba a manta ba, ana cewa duk South America ɗin nan akwai iga, akwai jinin su nan kuma nan Benin Republic da kuma nan Benin da a taƙaice dai 'yan Najeriya ne ma. A taƙaice 'yan Najeriya ne. Tun gaba dukkanin irin wayannan tsibiran a ainihin asalinsu 'yan Afirka ne, kuma Afirka nan ma ta yamma. Ai da ya ce ya je, wayannan mutane har yanzu su ne zunzurutun 80% ɗinsu daga West Africa suke. To kar mu manta Ghana da Najeriya wata babbar tasha ce ta cinikin bayi kuma da loda su zuwa tafiya a Turai. To ai dai irin wayannan ƙasashe shugabannin Najeriya da yawa sun je su dan dai nuna mutanen su har Haitin nan su Brazil ɗin da kanta. Gabaki ɗayan duk 'yan nan dai a taƙaice wajen ƙasa goma sha nawa inda baƙaƙe suka fi yawa a cikinsu. Ai wannan alaƙa ce mai kyau a je a ɗaura ta. Amma kar ka manta wani taro da nake cewa za mu tattauna, to yanzu zancen ya shigo, taron ya shigo da shugaban ƙasar ya je. Akwai wani mahaukaci ya riƙe gatari mai ƙarfi mai kaifi a hannu.
To.
Mai nauyi, ya ce duk wanda ya wuce ta wannan hanyar sai ya sare shi da gatarin nan.
To.
Mu Najeriya ba ma cikin wannan ƙungiya, wannan sabon banki da aka ƙirƙira wanda ya watakila zai zo ya yi kishiyar IMF. Sai ya zama Turai da Amerika suna ƙin wannan kafuwar banki. Sai ya zama wayanda za su iya ja da Turai da Amerika, Europe da Amerika, waɗanda suka fito fili, misali irin a South Africa, a Afirka nan, misali China, Rasha, India da ita Brazil ɗin da shauran ƙasashe da suka haɗu su 10 ko su goma sha nawa ne. To Najeriya ba ta cikinsu. Amma fa tana so, tana ciki, tana cikin, ba a gayyace ta da invitation ba.
Na'am.
Amma an gayyace ta a ɓoye Domin ƙasashe ne masu tasowa suke ƙoƙarin sabon gini, sabon ƙarfi, ina za su fuskanci rayuwar European da America, ma'ana a kauce mata da yadda. To wannan gatari da mahaukacin nan ya riƙe, ya ce duk wanda ya je sai ya ɗora masa harajin 10%. Kawai ma in ka je taron ko kuma ka ce ka yarda da taron da abin da suka yi, ya riƙe gatari ya ce kowa ya yi faɗa sai ya datse. To wannan ai taron shugaban ƙasa ya je, amma wanda bai sani ba shi gani yake yi idan 'yan siyasa, ai waɗansu sun san ina ya tafi, amma idan 'yan siyasa suna faɗa saboda ainihin opposition, to ai dama opposition, wato 'yan adawa, ai dama haka ya kamata a yi adawa. Amma in dai mutum ba adawa yake ta siyasa ba, mutane yake ta so ya nuna wa mutane suna, shugabanni suna yawon banza, to ba duka ne yawon banza ba fitar shugabanni, ba duka ba ne. Amma fita irin ɗin nan a ce mutum ya cika jirgin sama guda da mutane, wannan bai da daɗi. Amma dai ko ni ɗin nan, Obasanjo ya taɓa zuwa da ni India. Ko ni ɗin nan da shugaban Bank of the North, wannan wanda yanzu ba hannun 'yan arewa yake ba. Wajen dai a taƙaice mu takwas ne aka ɗebe mu da kuma sarakuna daga nan Kano da Jigawa, aka tafi wannan tafiya, aka je India da mu, da banda India ma da sauran waɗansu ƙasashen a wancan lokacin. Ka gani? To in ka ga irin wannan tafiyar, in baka sani ba sai kai tsammanin yawon banza ne, amma ba yawon banza ba ne. Yawon tallata abin da ƙasar ku take da shi, yawon tallata ƙasar ita kanta, yawon kuma farfaganda da ake watsawa, an daɗe ana watsawa. In kana can za ka ƙara wayar da kan mutane yadda da ake tsammanin Najeriya ba haka take ba. Yau a duniya ba wata ƙasar da ba ta da matsala ko problem. Kuma yaƙe-yaƙen nan da Amerika ke girka suke tsokanowa, kullum sa duniya zai yi a matsi, a takura, babu mafita. Saboda me? Saboda wannan yaƙe-yaƙe ya shafi ko'ina. Shi yasa wannan mutane suka ware kansu, domin ko ba daɗe ko ba jima sai ka ga wato wannan mutum mai gatari da na ce, in dai ana samun shugabanni irinsu, wallahi ko ba daɗe ko ba jima sai ka ga wata ran kuɗin ƙasar da suke ajiya da su a World Bank, za ka ga wato in rigima ta kai rigima kawai sun datse su ma. Ƙasa nawa suka datse wa kuɗi? Ko Iran ɗin nan ma ai sun datse kuɗinta. Ko lokacin Abacha ma ai sun so su datse kuɗin. Ko lokacin Abacha ma ai sun so su datse kuɗin. In dai kana ja da su, su za su ta cewa a kawo ajiya, a kawo ajiya. Amma in wani abu ya taso, to a farko abin da za su fara garkuwa da shi kuɗin ƙasarka. Yanzu ai ka ga muna da biliyan dala 39 ko da 8 a World Bank. To amma da jayayya za ta haɗa mu da su, a minti 30 sai su ce sun kulle wannan kuɗi, ba za a taɓa su ba. Sun taɓa gwadawa lokacin Abacha. Saboda haka ni na goyi baya, kuma ina kira ga mutane su sassauta rashin fahimta in sun ga abin da ba su sani ba, kuma su kiyaye da sauraron mutanen da kullum ba sa magana mai kyau a kan ƙasarsu. Domin ni ina magana mai kyau akan shugabannina, kuma ba na ƙin su, ina son su, amma na fi jin ƙasata Najeriya. Na fi jin ƙasata Najeriya. Amma ni duk shugaban da ya hau, ko ɗan arewa ko ɗan kudu ko Kirista ko musulmi ko mace ko namiji, wallahi yanda nake bayanan nan da nake yi, haka za ka ji ina bayanai. Wurin da zan faɗa musu gaskiya in faɗa don jama'a su ji, wurin da suka yi laifi in faɗi laifin don a gyara, kuma in wayar da kan mutane ga gyaran ma ba sai an je wani dogon lokaci ba. Bayan haka in nuna wa mutane zagin ƙasarku ko zagin shugabannin ƙasarku ba ita ce mafita ba. Saboda haka ni a fahimta irin tawa, duk taron da aka je, idan shugaban ƙasa, na taɓa faɗa a nan, in shugaban ƙasa ya kashe miliyan 100 a kan wannan yawo, to sai ka ga ya samo wata harkar biliyan 50 da ta shafi ƙasar. Saboda haka mutane, ku shafa kanku lafiya, Kuna yaɗa farfaganda ga mutanen da in ba su san me ake nufi da abubuwa irin wa'annan ba, sai su hau kai su zauna. Ko addini ko siyasa, in ta samu jahili da bai san me ake ciki ba, yanzun nan da an jefa magana sai ka ga an hau kanta an zauna. Komai gaskiya ga ta ba za su yarda ba, za a yarda ba. Ƙaryar dama ake so, kuma ƙaryar ce Iblis. Saboda haka a kiyaye shugabanni suke tafiyar banza ba, ƙwarai da gaske. Ina ga abin da zan iya cewa.
Na'am, to baya ga batun maganar ziyarar shi shugaban kasa, bari mu leƙa batun maganar tattalin arziki har ila yau dai. Idan muka leƙa wato a arewacin Najeriya, za mu ga cewar a baya an yi wato a masaku da kuma wato kamfanonuwa da daman gaske wanda suke sarrafa abubuwa. A iya cewa kusan arewacin Najeriya a wancan shekarun baya da aka kwatanta bata da wasu matsaloli. A zuwa yanzu kusan waɗannan masaku da kuma waɗannan kamfanonuwa kusan sun tsaya, musamman ma idan aka leƙa kalli irin shi wannan kamfanin tama da karafa na Ajaokuta, wadda ya tsaya shekara da shekaru, kuma ana ta ƙoƙari, irin kamfanin saƙa, matatan mai, duka dai ga sunan na basa wannan ɗinsa. Zuwa yanzu a iya cewa akwai kasuwanni ɗaiɗaiku da ake jin ɗuriyarsu, amma zuwa yanzu a cikin 'yan shekarun nan kusan kasuwannin wato a shahararsu ba kaman da ba, irin misali kaman kasuwan nan ta Kantin Kwari da kuma irin kasuwan nan ta wato Dawanau, akwai irin kasuwan nan ta su Singa, su Sabon Gari. Manya-manyan kasuwanni sun zama wato uwa ba da maman sauran kasuwanni na ƙasashen yammacin Afirka, ba ma Najeriya ake magana ba. Shin ina gizo ke saƙa? Me ya kamata gwamnatoci su yi daga na jiha din, musamman gwamnatin jihar ta Kano da kuma ta tarayya, domin ganin cewar an tallafa ma wato 'yan kasuwa da kuma haɓaka wato inganta waɗannan kasuwanni ba su kai ga durƙushewa ba?
To, gaskiya ne, a wancan lokaci Kano da Kaduna sun shahara ƙwarai wajen masu ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku. Kano da Kaduna sun kai matsayar da kusan duk abin da ake saƙawa a Najeriya ta ɓangaren atamfa a arewa, kusan masaƙun Kaduna da na Kano su suke saƙa wa'annan atamfofi. To amma sai wani dalili ya faɗo, yawan canje-canjen gwamnatoci da ake yi. Canje-canjen gwamnatoci da aka yi ta yi sun ja arewa baya, sun ma ja Najeriya baya, amma bari na yi magana akan arewa. Wani in ya shigo akwai tunaninsa da yadda zai raya ƙasa, wani ko bai da tunanin da zai ma raya ƙasar, kawai dai so yake a ɗora shi a ce shugaba ne shi, ana jin sunansa shugaba, ƙarshe ya cutar da Najeriya ma ya tafi. Ai ana ɗauke ƙarfin wutar lantarki, masaƙun nan gaba ɗaya suka yi ƙas. Bayan wannan, hukumomi irin na da wajen binciken iri, binciken kayan aikin gona da ake da su, akwai har yanzu ma Ahmadu Bello ta Zaria irin su, kullum sai baya ma ake jan su. Amma a da duk masaƙun nan da ka ji an faɗa kaf, a arewa ake saƙa, a arewa ake shuka audugar da suke saƙa da ita. Zamfara, Sokoto, Neja, wani gefen a Kano, Kano State ma, sannan ba a raba ta ba, su Gomben nan, a taƙaice dai wurare da yawa suna yin auduga. Wannan audugas ita ake gyarawa kuma a taƙaice a shigar da ita masana'antu. To masana'antu sun rufe, kai in ka noma auduga ka gyara ka kawo, mai mazari za ka sayarwa da auduga taka ko kuwa mai asibiti yana liƙe ciwo da ita? Babu masu saye. Sai ya zama wannan manoman auduga in sun auduga ba mai saye. An ɗan yi wani tashe a wani lokaci da ya kamata a ce gwamnatin Najeriya ta ɗaure wa wannan tashe a tsakanin Zamfara State, Sokoto State, da wani wajen da na gurza auduga ta ƙasashen waje. Shi ma abin ya fara kyau bayan ba masana'antun namu. Ya fara kyau, ana fita da ita waje ana saye, kuma ana ci gaba da shukawa. To ka san matsalar mu Najeriya da ba doka da oda akan komai. Sai ya zama masu gurzan nan waɗansu daga cikinsu sai suke yin ha'inci a bel-bel, wato dila-dila da ake sawa a kwantena aika ta waje. A taƙaice wannan ha'incin sai ya jawo ga auduga ma daga Najeriya ba mai saye. Ba auduga, ba neman auduga, ba noman auduga a gurza ta a fitar da ita waje, ba ainihin auduga a gurza ta a sa ta a masana'antu, babu ma masana'antun. To daga nan in ka riƙe shekarun da masana'antu suka tsaya, to daga nan rigingimu suka tashi a arewacin Najeriya. Da ba mu da wata rigima. Duk rigimar da ake da ita a arewa ana iya binta a hankali a daidaita ta, a sasanta ta. Amma yawan ɓarayin ma, yawan da sai dai mu ji labari a Lagos ɓarayi kamar 30 sun je sun yi ɓarna sun dawo, sai labari. Amma wannan rashin masana'antu sai ya kifar da wannan dama da ake da ita. Wannan abun sai ya ɗan taɓa kasuwanni, amma kaɗan ya taɓa su, kaɗan ya taɓa su. Allah da ikonsa sai aka dawo da cewar tun da yanzu ba mu da sana'antu, an kashe su, babu su, to kuma me za a yi a zauna? Sai muka dawo zama bayin China. Kowa ya samu ɗan abinsa China, South Korea, India, kowa ya samu nan Far East ɗin nan dai, can muke ta kaiwa muna komowa. To a taƙaice wannan abun sai Allah ya kawo wani gyara. Allah ya kawo wani gyara, kasuwar Dawanau ta tsaba ce, wato ina nufin abinci. Sai Allah ya kawo lokacin da zai zama muna da isasshen abincin da ba ma Najeriya ba, har wajen Najeriya a nan ake safararsa. Wannan kenan. Ni ɗin nan da muke hira, ni ɗin nan da muke hira, lokacin da 2003 kenan, eh, 2003 kenan, yau shekara 22 kenan, sai ya zama ni ɗin nan Chinese sun yo ca, Obasanjo ya gayyato su ya ce su shigo Najeriya su zuba jari. Da suka shigo Najeriya sai suka nufi kasuwannin jihar Gabas, irin su Aba, irin su Onitsha, irin su Lagos. To ka san su can ba kamar mu nan iri arewa ba. Da suka ga za su zo su mamaye musu kasuwanni, wannan yau a sace wannan ɗan China, gobe a sace wancan ɗan China. Kuma an tashi kuɗin fansa ba kaɗan suke karɓa ba. Wani ɗan China ma a bi shi da gudu a kashe shi.
Subhana.
Wallahi gaba ɗaya, gaba ɗaya suka yi ƙaura suka dawo Kano, Kano nan. Ni ɗin nan da kake hira da ni kullum, ka saba da ni, baka san aikace-aikace na ba. Gani na kake kawai. To ni ɗin nan, Alhaji, ni sadda aka zaɓe ni na zama shugaban kasuwar Kantin Kwari, wallahi tallahi Alhaji, harkokina sun fi ƙarfin in zauna shugabancin kasuwar Kantin Kwari. Amma da yake a rayuwata Allah ya rubuta sai na yi, sai na yi. Kuma ni kaɗai nake da knowledge, experience, wato ma'ana fikira wacce Allah ya bani da zan iya sarrafa Canawan nan, na kuma iya shugabanci da kuma sarrafa 'yan kasuwa. To amma dole sai kana da abu guda uku ko huɗu ko biyar. Sai ba ka da kwaɗayi, sai ba ka da tsoro, sai an san ka, ka san wanda duk ake jin tsoro, ka san shi ya san ka. Sai ka zama kuma ba ka da son kai ko son zuciya. Ma'ana kishi ne kawai na jama'a da garinku da ƙasarka yake a ranka.
Wallahi Allah, ka ji na gaya ma. Allah da ikonsa na shugabancin nan na shekara 4, ba shugabancin za a shiga da yawa ba, a'a, yadda ne na farfaɗo da kasuwancin, muka kuma ci ƙarfin ƙwace shi daga hannun Chinese, muka dawo da shi hannun 'yan ƙasa majoratinsa a shekara 4 tak. Aka yi na ƙara, na ƙi ƙarawa. Alhaji, Canawan nan da na fito da tsare-tsare, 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 tsare, muka ɗora su a kai, kuma muka ba su form suka cike, da wajen yes da wajen no, da wajen yes da wajen no. Kowanne yake so ya harka a Kwari, sai ya cike yes ko ya cike no. In ka cike no, ba za ka yi harkar ba. Saboda na gaya ma, duk wani madafai da mutum zai je ya ce wayyo, to Allah ne da ya sa ni ba azzalumi ba ne, amma ina da ƙarfin da ba za ka iya karawa da ni ba, sai dai an samu jaruman da suka kara da ni, amma su masu wani abin ne daban. To haka na yi nasara, naka na yi nasara. Aure tsakanin ɗan China da ɗan kasuwanmu na Najeriya, mu muke zuwa China ɗin muna, amma da suka yi nufin su kwararo mu daina zuwa China, kawai sai suke kawo kayan Kwatano. In sun kawo kayan Kwatano, sai su ce yaron Kano ya shigo da su, tunda shi yana zuwa gunsu yana siyo dila 50, in ya shigo ko dila 5 ko kwantena 5 suka kawo, shi ne zai zama wakilinta. Kan ka ce kwabo, yaranmu suka yi ta shigo da su, suka yi ta shigo da su. Da sun shigo kasuwar, sun fara harka, sun ga dawa dawa kai kake kawo musu suna harka, sai su kewaya waɗanda kake harka da su, in sun baka farashin kaya naira 10 10, sai su je su ba 'yan kasuwa naira 9 da kwabo 50. A hankali a hankali sai Canawan suke ƙwace 'yan kasuwar, kai da ka kawo su suna watsi da kai. Idan kuma aiki ne za ka yi musu saboda kai ne ɗan ƙasa, in sun kore ka, kai da ka kawo su, karya alƙawarin su, sai su je Kaduna su ɗauko yaron Kaduna, ko su je Plateau su ɗauko yaron Plateau, ya fi ka jin Turanci. Kuma shi a wurinsa in duk kwantena 20,000 aka yi da ɗan kasuwa, to su 200,000 kasuwa. Ba zai sai da kaya ba sai da sanin ɗan ƙasa da hannun ɗan ƙasa. In sun je irin wannan jihohin wanda 20,000 yaron wajen maganin ta yake kuɗi, kuma gashi yana jin Turanci. Da kaɗan da kaɗan sai suke, su kuma sun riga sun kakkame 'yan kasuwa. To da kaɗan da kaɗan dinga cire 'yan kasuwa, Chinese suna ƙoƙarin mamayewa. Cire kuma duba manyan gari, manyan gari wanda kai ko ƙofar ko dokin gidan zuma ba kai saka ja da su ba, da shi ba zai ka ba. To sai suke iyayen gida da su. Akan wannan gaba Allah ya kawo ni. To ina tar da na shiga matasa wanda na san shi miliyan 50 ba su da yawa. Da wanda na san shi malami, amma wallahi da na shigo da system ɗin da na shigo, to yanzu sai ta kuka, masana'antu sun tashi daga Kano. To aka ce Kano masana'antun da suka fi ko da ba su dawo gaba ɗaya, to yanzu fiye da rabi sun dawo. Fiye da rabi. Mulkin shugaban ƙasa Buhari da ya ba da dama a noma shinkafa, ya ba da dama a aikata shinkafa, ya ba da dama 'yan kasuwa su karɓi kuɗi a bankuna, su yi kamfaninnika. Wallahi tallahi, gyaruwar Kantin Kwari ita ce ta kawo gyaruwar kowace kasuwa Kano. Ma'ana, ake tsari irin na da gani ake kan wannan mafita. To sai na fito da tsari wanda akwai juyin juya hali, akwai canji a ciki. Sai na fito da shi wannan kowace kasuwa ta yi amfani da shi. Yau muke a mataki na yanzu. An yi hasarar 200 manya ko 300 manya da ƙanana.
To yanzu na tabbatar aƙalla ba a ƙasar ba, kamar yanzu da suka samu babbi, wallahi sun fi 100. Kuma su ma na yanzu manya ne da ƙanana, amma manyan sun fi ƙananan yawa. Saboda haka Kano, abin da ya shafi masana'antu ba su dawo duk da ba a bari a kwashe duk, amma wallahi sai godiya Allah, masana'antu su dawo a Kano. A tun mafiya yawansu na casar shinkafa ne, sai na aikin robobi, sai na shauran ayyuka. Babu masa saboda ba mu da auduga. Auduga kullum daga waje neman ta ake a Najeriya, babu ita. Saboda ka gani ɗin nan da kake ji na wannan canjin da na a yau, babu kasuwar da take da masana duk arewacin Najeriya masu kuɗi wallahi irin Kantin Kwari babu. A ci sun gasu ina ne zuwa waye, to amma Kwari sai godiya Allah. Yanzu da wani sai godiya Allah. Domin san da nake Kano State ba na gama wanda Wanau shine mataimaki na. Kasuwar Baka shine tamu. Sakatare na shine daga sun da nake tsammani ba kasuwannin nan kaf sai zama suna cikin na bayan na Kwari aka zaɓe ni na Kano, kuma na Kanan nan shine ya zama gaba ɗayan kasuwannin jihar Kano. Har gobe har yanzu ni wa ne a wajen 'yan kasuwa, amma waɗanda ma suke kallona ba ma wa ba. Kuma wata kasuwa sai bai san abubuwan da aka yi ba, ko sannan ƙarfinsa bai kawo ya sani ba. Kuma haka, amma wannan siyasa ce ta kasuwanci irin yadda suka motsa shugabannin kasuwanci sun motsa. A da sai dai ƙungiyoyi na kwasa-kwatami na in an yi ma suna 'yan kasuwa su je a je raɗin suna ko za a ɗan aure, babu zamanantawa. To ni ne na bi jihohin arewa 19 da motoci sababbi fil, ba wai irin wannan da ake kawa a tukumbu ake ce mata ne ko a sunanta wacce ake kawa daga Turai ba, mu sababbi ko kilomita 1000 ba su taka ba. Na samu bus guda uku sababbi kau, duk abin da ka sani na mota luxury take a ciki, to wayannan motoci su ma suna da su. To da su na kewaye arewacin Najeriya, jiha 19, jiha ba wacce ban je ba, na wayar musu da kansu, na gaya musu ga yadda muke, ga yadda muke, mun kuma haɗa kuma harkokin kasuwanci da siyasa. Muna nuna kaman mu 'yan kasuwa mu muka fi kowa yawa. Idan muka tsare mutuncin kanmu, kowane gwamna, kowane shugaban ƙasa takara yana son mutane, in ya zo wajen shugabannin 'yan kasuwa lalle ne zai samu, shi kuma zai yi da su. In gaya ma, ni ne na buɗe ƙofa shugabannin kasuwanni ganin gwamna kowace jiha, ganin gwamna a gunsu ba aiki ba ne, ba wahala ba ne. Sai ka ga ɗan kasuwa ƙarami ma, amma saboda yana cikin ƙungiyar kasuwa, ga shi ga gwamna suna cin abinci, ko ga shi ga mataimakin shugaban ƙasa, ko ga shi ga shugaban ƙasa ma. Na sha jagoranci ba ɗaya ba, ba biyu ba. Mun ja 'yan kasuwa saboda gudunmawar da muka ba da gwamnati aka zaɓe ta, mun shiga bila, mun yi abubuwa da za a yi ba ɗaya ba. To ni ɗin nan da kake gani, ni na kawo canje-canje masu yawa. Duk kuma in ka je Gombe ka ce Dr. Bature Abdulaziz shi ya ce shi kawo canje-canje. Idan ka tambayi shugaban da kai, in ya ce wanne, ka ce na Kano, shugaban yan ƙungiya na ƙasa, in ya ce ban san ni ba, sai ka ce to da ka hau ya sauka, a tambayi wancan. A taƙaice dai duk shugabannin da suka hau daga shekara 15 zuwa yanzu, ba wanda in ka ce Dr. Bature Abdulaziz bai san ni ba, kaɗan ne kuma ba mu zauna tare da su ba.
Kaɗan ne kuma ba mu zama abu. Akwai wani lokaci abin nan da aka yi wa shugaban jam'iyyar APC a Gombe. Akwai wani lokaci yadda ka ga da aka yi masa a Gombe, to ni ma irin wannan aka yi min, sai da muka kusan kwana muna mitin. Sai an tashi an fara kamar za a daka yaƙi faɗa, an fara tuɓe riga a mayar a sa a ci gaba da mitin. Wallahi sai da muka kwana muna mitin akan wasu gyara da na je ƙungiyoyin kasuwanci na Arewa suna faɗa, na je a matsayin chairman trustee na Arewa in sasanta zancen. To ni da kaina da tsautsayi ma da wani ƙaton ƙauye ya tattaka ni a wajen. Amma da yake na je da kwamandoji ba za su bari ba. A taƙaice haka aka kwana ana mitin ɗin, kuma a inda na tsaya haka na tsaya. Sai radda Allah ya sa muka zo tarihi na ka ji duk irin wayannan zantukan da na ɗan ɓuɓɓullo masu. Bari in bari haka. Kasuwanni da masana'antu muna nan muna harrakawa, muna komai na tafiya daidai. Abin da ya ɗan ja mu baya a corona ya ƙara ɗan ja mu baya, yaƙe-yaƙen nan da ake a jihohin, wajen jihohi bakwai, wanda jihohi ne su da kansu nan Kano ce kasuwarsu, kuma ƙasashen da suke bayan jihohin Chadi, Cameroon, Niger, ka gani duk gaba ɗaya ba dama na can su tsallako saboda rigime-rigimen nan, to sai dai irin wa'annan kuma rigimar ta Ukraine ta zo ta ƙara jan ɗan abin baya. Amma dai mu ina tabbatar maka da a taƙaice lafiya lafiya muke, kuma ka ganni nan jihohi sun fi a arewa sun fi tara, kowanne gwamnansu zai musu abin taimakon 'yan kasuwa biliyan 1, biliyan 2 ne. Ni nake zuwa nake a matsayina na babban baƙo nake zuwa nake launching ɗin wannan abu, musamman Namadi Sambo muna tare da shi sau biyu ina zuwa, kuma ya zo zama shugaban ƙasa, vice president, shi ma haka muke tare da shi, haka muke komai da shi. Saboda haka na ba da gudunmawa mai yawa a tasar da mutane daga bacci, daga tsari irin na da, domin za ka ganka ga ka ga vice president an shirya abinci ana ci, kana kai ko kusa da motar ma kai ba sanda zai wucewa baka taɓa ganin sa. Amma sai da na kai a sha'ani irin wannan, vice president ɗin ma da kansa sai da ya zo nan gidan nawa ya awa 1:30 kuma yana kan mulki. Kaji bari in takaita ma iyaka wannan.
To alhamdulillah, kasancewar a sauran 'yan lokutan da suka rage mana, bari mu leƙa mu ga damunar bana. Ya kalli batun sha'anin noma, domin na san kai ɗin manomi ne, wadda na san cewar ni ganau ne kuma jiyau ne, taɓau ne da dai makamantansu. Me Dakta zai iya cewa dangane da damunar bana da kuma dangane da abin shafi shirye-shiryen gwamnati tarayya da na jihohi wajen ganin cewar a damunar bana an samu yabanya mai kyau?
To, babu shakka damuna muna yi wa Allah godiya, muna yi wa Allah godiya, duk da a waɗansu wuraren lokacin da ya kamata a ce ta faɗi, domin ta sauka gaba ɗaya an yi shuka, a waɗansu wuraren sai ba a samu hakan ba. Amma alhamdulillah ruwan da aka yi ta yi da farko-farkon na waɗanda ba su rena ba suka yi shuka, to kam yanzu su alhamdulillah. Waɗanda kuma su ma sai yanzu suke shuka, waɗanda suke sai yanzu suke shuka, to su ɗin ma suna nan suna shuka. Amma gaskiya saboda Allah, gaskiya saboda Allah, muna roƙon Allah, muna roƙon Allah ya sa damuna ta yi kyau, ya sa a noma abinci mai kyau a Najeriya yadda zai kamar damuna da ta wuce ta bara. Amma matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka, in dai saboda Allah ne, to mataki ne fa da yake neman ya kassara aikin gona, yake neman ya lalata aikin gona, yake neman wato ya mayar da mu baya. Gwargwadon iko Buhari ya sa mun ɗago an taso, amma mu fa arewacin Najeriya akan aikin gona, kamar yadda da Allah muka dogara da shi muka dogara, da kasuwanninmu da masana'antunmu, da kasuwanninmu da masana'antunmu kusan gaba ɗaya da aikin gona kusan aka dogara.
Baya da
Amma an yi dabarar rashin Shugaban ƙasa da ya ba da subsidy, na faɗa ka a ce ina ta dan wanda bai ji ba ya ji nake faɗa. Shugaban ƙasa da ya ba da subsidy a siyo shinkafa a wata ƙasa, masana'antun waccan ƙasar, ya taimaki manoman waccan ƙasar, ya taimaki kamfanonin waccan ƙasar da masu aikin gona na waccan ƙasar, kuma ya ɗaga sunan waccan ƙasar. To ni kuma duk mutanen nan da na lissafa, mu kuma ya yi ƙasa da mu da gonakin namu da aikin gonan namu. Subsidin da za a bayar a siyo abinci daga waje, gwamnatin tarayya tsari ya kamata ta yi ta ba da wannan subsidy a kan manoma, takin zamani, maganin ƙwari, maganin ciyawa, a taraktoci, ya zamana cewar an ba da subsidy a kansu. Ba a ba da subsidy kawai a ce an ba da subsidy a yi shiru ba. Duk abu muhimmi irin wannan, hukuma ake kafawa, agency mai ƙarfi da zai zama a gaya musu irin aikin da gwamnati take so wannan agency su yi, ya zama an tabbatar an yi shi, an tabbatar wa'anda aka yi abin saboda su, abin ya same su. To amma yanzu an karya abinci da aka ce a kawo daga waje, ga shi a kasuwa. Maimakon Najeriya a taimaki manoma su noma abin da suke so, a yi musu abin da suke so, amma su ma a tsayar musu da farashin da jama'ar ƙasa za su yi murna da shi, su ji daɗinsa, su ci, su sha, su yi alfahari a ƙasarsu aka noma wannan. Amma dai kullum ana cewa kayan aro abin shirme ne. Ƙasa kamar namu muna ƙoƙari mu dogara da kanmu ta aikin gona, amma gaskiya ana jan mu baya. Budget da aka yi na wannan shekarar ne ko na waccan, na wannan shekarar ne nake jin, an ce bai fi kashi 1 cikin 3 ba na saba yi. Mutanen da suka rarraba taki har izuwa yanzu ba a biya su na ranin bara ba, ba a biya su na damunar bara ba, kuma ga wata damunar tana shigowa. Yaya abin yake tafiya ne? Waɗanda suke shugabanci kuwa sun san abin da yake faruwa a arewa? An kawo abinci daga waje. Ni ɗin nan, in ba dan an ce dattijo baya kukan aski ba, da jiya kwana zan yi ina kuka.
Subhanallah.
Blocks da ake ganin wannan shinkafa an girbe ta, aƙalla za ta yi a wannan block ɗin, aƙalla za ta yi buhu 150 ko da 30 ko da 20 in ta yi kaɗan. Amma wallahi jiya da kyar ta yi 80 da wani abu a hasashenmu. Ka ji ɗaya? Na biyu, ana sai da ita da a kasuwa 53,000. To a jiya 40,000 40,000 aka sai da ita. Da aka sai da ita 40,000 40,000 ɗin nan, in ka lissafa da tsadar aiki, lebura ya ninka kuɗinsa, takin zamani ya ninka ya wuce ninkawa, sauran kayayyaki su tratocin, kuɗin da za ka bayar ka haye su ya ninka ya kusa ninkawa. Abin da kake tsammanin in ka fitar da buhu 100 a wannan block wataƙila za ka mai da kuɗinka, to yanzu 80 ka fitar, ka faɗi. Ka faɗi. To irin wannan faɗuwar idan za a ci gaba da yin ta, aikin gona aka taimaka a ci gaba da yi, ko ko aikin gona aka sa mutane dole su fita daga. Saboda haka 'yan siyasa arewacin Najeriya da masu ba wa shugaban ƙasa shawara 'yan arewa, da ministoci 'yan arewa, da sanatoci 'yan arewa, da 'yan rep 'yan arewa, da gwamnonin arewa, da majalisun jihohi, a tashi tsaye a fito a nuna shugaban ƙasa fa irin abin da yake neman faruwa.
Na'am.
Ga shi ana ƙoƙarin haɗa sababbin jam'iyyu. Idan fa jam'iyyun nan aka kafa su ba a dawo an dubi arewa ba, muna jin tsoron fa kar fa sababbin jam'iyyun nan su ɗebe jama'a. Saboda haka, amma mun tabbata alkawarin da shugaban ƙasa Tinubu ya yi wa arewa, su tono mai a ci gaba da yi, mu ga ana wucewa da shi, su ainihin Aikin gona a dawo a gyara shi, amma a sa control price yadda zai zama farashin yi wa mutanen ƙasa daɗi. Irin su aikin railway da ake cewa ga railway ta zo Kano, ta zo Kano tun bara, har yanzu railway ɗin nan ni dai ban ganta, ban ji motsinta ba. Ga aikin pipe na gas, wanda idan da za a kawo pipe na gas, ka ji na rantse ma da Allah, ko ba da wasa ne rantsuwan nan ba, in yanda ake yin maneji yanzu ana aiki da inji da sola da waye, da za a kawo pipe na gas ya shigo Kano, ya biyo Kaduna, ya fara aiki, ka ji na gaya ma, wallahi ba za a shekara 4 ba sai ka ga mun dawo da masana'antu fiye ma da na da a yawa. Fiye ma da na da a yawa. Ko audugar shigo da ita za a yi, amma saboda arha gas ɗin da za ka ƙona a awa 8, to in wutar lantarki ce ka ƙona a awa 8 sai ta ninka sau 10, na gas bai fi sau ɗaya ba. Shi yasa in dai aka kyautata aikin gona, aka shigo da railway, titunan motar mu ana ta accident, an gyara kamar yadda ya yi alkawari. Aikin gona an gyara, aikin tono man nan an ce ana ƙara gano waɗansu wurare. A yanzu wajen da yake tashe na man fetur ba irin Gomben nan. Ba ga mutanen Gombe ba, ga mutanen Gombe ba, Gombe da ainihin a gefen Chadin nan da sauran wurare. Ya kamata a ce da ma ainihin wurare da muke da uranium. Uranium ɗin nan, ka ji wata ƙasar ma da take bata kai Kano State ba, tana ƙoƙarin ta tanaji ma'adaninta na uranium yadda zai zama duk ƙasashen da suka kewaye ta a wurinta za su dinga siyan wutar lantarki. Saboda da ita tana da uranium, Faransa tana sayar da shi a banza, tana sayan sa a banza. To uranium in ka je wanda muke da shi a Najeriya, wallahi sai ya baka mamaki. Saboda haka a fito da shi yadda zai zama a mana nuclear power na ainihin wutar lantarki, ba na faɗa ba, na wutar lantarki. Saboda haka in dai aka raya arewa aka yi komai, duk da ba ruwana da cewa sai na shiga sha'anin siyasa, to in dai aka kula da arewa, ni zan ina cikin wanda za su yi wa Tinubu campaign. Amma idan ya zama cewar duk abin da aka yi alkawarin nan, mun san suna iya da tsaro, mun san suna iya ƙoƙarin su, to amma a ƙara komai mu gani. Amma tsaron ai kaga ana ganin ci gaban sa. Amma railway, kai kaga railway da ya taho da Kaduna ya taho Kano, kai kaga ko babur an hau kansa da shi? Babu, bai fara ba. Kaga gas bai fara ba. Kaga tiyatan mota tun waccan gwamnatin da ta yi ita, to gwara ɗan dama dama yanzu Kano Kaduna kana mafarki ma kana tuƙin mota sai ka kai ba tare da ma ka samu matsala ba. To saboda haka muna kira ga wannan gwamnati da wa'annan mutane da zaɓa su duba, in dai suna son gwamnatin nan ta ɗore, to su su gaya shugaban ƙasa gaskiya, kuma su da kansu su gaya wa mutane gaskiya. Kowace jam'iyya mutum ya shiga, in dai ga ana kyautata arewa, fitowa zai yi ya dawo APC. Ba kamfe nake musu ba. Idan kuma ba su yi wa arewa wani abu, to yanda fa za a ta tahowa APC, to haka kuma za ta fita daga APC ana shiga can. Kawai dai gaskiya ce mara, ka san gaskiya ɗaci gare ta. To duk wanda ya ji ta da ɗaci, ba faɗa ne don na zage shi ba, kawai faɗa ne don a kula da arewan nan tamu. Na'am.
Na to wannan haka yake a dakta, gashi ka kwararo bayanai, ga kuma lokaci yana so ya halinsa, muna da akalla mintuna 4. Me dakta zai iya cewa a cikin waɗannan mintuna 4 da ya rage mana?
To muna farko muna yi wa Allah godiya, kuma na biyu mu ci gaba da addu'a. Rigime-rigimen nan da ake samu nasarar su, Allah ya bada ikon cin nasarar su, kuma Allah ya bada ikon a bin hanyoyin sasantawa.
Na'am.
Ayyukan gona da aka ɗauko gadan-gadan za a kifar da shi na arewa, to Allah ya sa shugaban ƙasa Tinubu ya fahimci halin da 'yan arewa suke neman matsalar da za su same su, aikin gona ya zama ya kife. A kula da wannan, a nemo hanyar da za a gyara In ba a san hanyar da za a gyara ba, to da ƙwararru da za su ba da shawara, shawara nan kawai sai dai a yi mata gyara, amma ita ce haƙiƙanin gaskiya. Da faɗace-faɗace da ake yi, ake ziga mutane a jihohi, ake ziga mutane a ainihin a wuraren ibada, kawai su datse mota su kashe, su ƙona, su komai ba gaira ba dalili. To duk irin wayannan abebai a tashi tsaye wajen ba sani ba sabo. Faɗa na makiyaya da Fulani ba mafaɗa ba Fulanin da makiyayan ba ne. Wallahi yanzu faɗan makiyaya da Fulani bai fi 30% ba. 'Yan siyasa da masu huɗuba a ɗakunan addini. Shi yasa na gode Allah, na yabi gwamnati, na yabi gwamnan Plateau. Shi Kirista ne na gaskiya. Ya yi bayani, ya faɗi matsaltsalin da suke faruwa a arewa, waɗanda suke shuka matsaltsalin nan an san su, amma saboda matsayinsu ba a kama su, ba a hukuntar da su. Ya yi hirar nan wajen ta minti 15. Lalle ban ji ɗan siyasa mai hira irin wannan ba. Ni a hirarsa ban ji siyasa ko ƙwaya ɗaya ba sai gaskiya. Saboda haka irin wayannan mutane in sun yi zance a saurare su, kuma a bi yadda suka ce a yi, za a samu nasara. Wayannan masu midiya da suke so su samo wa da ainihin ƙananan sojoji ‘yanci, to su bi a hankali su nemo ‘yancin, da kuma su manyan sojoji su ba su damar ganawa da su, inda zai zama na cewar su gana da su, su faɗi irin abin da ya kamata a yi. Su manyan kar su ce don sun kawo kuka a cewar shikenan bari a kama mutum. Wanda ya kawo kukan a gyara, ai sauke mu gyara ba sauke mu raba ba ne. Saboda haka a su nan a yi gyaran. Ku kuma sojoji manya, to lalle yadda ka san cinnaka in ya cije ka, ka san ka tashi murje shi ma abin nan, ɗan yatsa za ka sa ya zama ba maganarsa. To ba ca muka yi a murje mutane ba, amma ya kamata sojoji ba mata ba ne fa. Duk wanda ka ji an ce masa soja kuma har yanzu yana cikin soja, ba mu da wata hukuma da take da kwarjini yau a Najeriya, take da ji da faɗa a ji da isa, da kuma wanda muka sa a gaba, muka sa Allah ya kare mu su kare mu, sai fa sojoji. Saboda haka masu son su shiga social media su mai da zancen gidan soja social media irin na 'yan siyasa, to wa'annan fa kar a raga musu. Amma a ba su damar faɗin baki a ji. In kana da magana akwai wajen da za ka je ka yi ta, in ma ka ce wajen nan ya ma kaɗan, ka je wajen brigade commandant za a kai ka, a kai ka, ka je ka faɗa. Ba wani ɓata rai ba, amma a ce za a mai da shi media, to wallahi za a fuskanci bore na sojoji. In nan na yi, nan yayi, aka rufe shi can yayi, su kansu 'yan siyasa da suke taƙamar dimokuraɗiyya, in fa sojoji hankalinsu ba a kwance yake ba, dimokuraɗiyyar siyasar ma babu ita. Saboda haka a kula da wannan, a ba sojoji ɗaurin gindi da ƙarfin gwiwa. Duk wanda ya fito zai irin wannan abun don ya nuna mutane, to wani fa Turawa ne suka saye shi, wani kuma 'yan kishin ƙasa manya da suke da miliyoyin kuɗi wanda ba sa ƙaunar ƙasa ta zauna lafiya, su suke sayan su, su turo su. Waɗansu kuma suna shiga don su suna. To sunan nan an ce a sai da rai a samo suna.
Na'am, to muna
kuma mai waƙa ya ce wani ya samo ba.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu duka duka laifin daɗi karewa. Ana muka kawo ga ƙarshen shirin namu na yau a daidai wannan lokaci, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 1 na rana muna ɗauke da wani sabon shiri. Idan Allah kai mu, watakila ma ya ci mu kawo muku tattauna tare da Nastura Ashiru Sharif a gobe idan Allah ya kai mu. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Sanda na shirya na kuma gabatar, sai kuma bakon nawa Dr. Bature Abdulaziz MON da muka tattauna da shi ta manhajar wato zamani, wato daga nesa kenan muka tattauna da shi daga wato gidansa da ke jihar ta Kano, kuma nan ɗakin watsa shirye-shiryen mu da ke nan watsa labarai da ke nan birnin tarayya Abuja. Sai abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, nake wani fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.